A wani saƙo da zauren haɗin kan malamai da ƙungiyoyi na Kano ya aike wa Freedom Radio ta hannun sakataren zauren, Dr. Sa'id Ahmad Dukawa, ya ce sun gamsu da yadda shari'ar ta kasance.
Zaure ya bibiyi shari'ar sau da ƙafa kuma ya gamsu da matakan da kotu ta ɗauka da shaidun da aka gabatar da kuma dama da aka baiwa wanda ake tuhuma na ya kare kansa. Don haka Zaure ya gamsu da sakamakon shari'ar game da hukuncin kisa da aka yanke wa mai laifin. Zaure yana fatan wannan hukuncin zai zama gargaɗi ga masu tunanin aikata irin wannan katoɓarar. Haka kuma Zaure yana fatan wannan shari'ar za ta zama hujja da za ta sa al'umma ta aminta da tsarin shari'a.
Shi ma a huɗubarsa ta Juma'a, malamin nan Dr. Sani Ahmad Rijiyar Lemo ya yi tsokaci kan hukuncin kotun.
Babu zagin, shi ya ƙirƙiri zagin kuma ya dangana shi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan maganganu har alkiyama ta tashi ba zai iya samo su a littattafan da yake faɗa ba. Ya ce a Bukhari, ya ce a Muslim. Shekara ɗaya da rabi aka baka nan, kana cewa an baka minti 10 ba za ka iya buɗawa ka nuna ba. To an baka shekara ɗaya da rabi, shekara 1 da wata 6. Ana bibiyar ka kullum, za a zo a zauna a ce nuna gurin, babu ranar da ya iya nuna gurin. Dan babu abinda babu ba za ka iya nuna shi ba.
To amma a nasa ɓangaren, limamin babban masallacin Juma'a na ƙasa na Abuja, Farfesa Ibrahim Makari, ya wallafa a shafinsa na Facebook cewa mafi yawan waɗanda aka kashe saboda tuhumar zindiƙanci a tarihi, idan mai karatu ya zurfafa bincike zai samu rikicin siyasa ne ya haɗa su da masu mulki, amma ba zindiƙancin ne dalilin kisan ba. Lamarin da ya haifar da zazzafar muhawara da musayar ra'ayi a dandalin na Facebook. Yanzu haka dai tuni ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Alhaƙu Human Right ta bakin shugabanta Comrade Sa'id bin Uthman ya ce sun tattauna da makusantan Malam Abdul Jabbar Kabara, su kuma cimma matsaya cewar za su ɗaukaka ƙara.
Allah bai kaddara mun shiga cikin shari'ar ba, kasancewar kotu ta baiwa Malam Abdul Jabbar wani lauya da zai taimaka masa a cikin shari'ar. Wannan yasa muna ji muna gani ya zama sai dai sa ido muke ta yi a cikin shari'ar. To tunda an zo wannan lokacin da ya zama dole mu magantu a kai, to dole mu ne mu fito mu bayyana ma ɗaliban Malam Abdul Jabbar cewa muna kan gaya ta taimaka masa, kuma za mu yi wannan appeal, ba za kuma mu gushe ba har sai mun tabbatar da cewa malamin nan nasu ya samu cikakken 'yanci kamar yadda kowane ɗan ƙasa yake da 'yanci.
Yayin da yake yanke hukunci dai, mai shari'a Ibrahim Sarkiyola ya ce malamin yana da kwanaki 30 domin ɗaukaka ƙara idan bai gamsu da hukuncin kotun ba. Ko da yake tun a lokacin da ake shari'ar malamin ya ce baya neman sassauci, har ma ya buƙaci da a gaggauta yanke masa hukunci nan take. Abdulrahman Hamisu na Madina, Freedom Radio.